لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. أهديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan rana ce da muke yin karatu a cikin Alƙur'ani mai girma. Muna ƙoƙarin sanin fassarar ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma idan ba a manta ba, ranar Lahadi da ta gabata mun fara fassara farkon sura ta 50, wato Suratu Qaf. To amma kuma sai muka ga za mu yi gaggawa, muka ce to mu bari yau in Allah ya kai mu za mu faro ta daga farko. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana muwafaka. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
To, ita wannan sura ana kiranta Suratu Qaf, kuma rana ita yau na yi bayani akan kuraman baƙaƙe waɗanda ake buɗe farkon sura da su, kamar wannan Qaf. Sannan kuma ita wannan sura makkiya ce, an saukar da ita ne a Makka, wato an saukar da ita a daidai, an saukar da ita ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana rayuwarsa ta farko a Makka, wato lokacin da saƙon yake garin Makka. Lokacin saƙon yana garin Makka. Malam, ku cire receiver ɗin wannan kusa a nan. Lokacin da yake rayuwarsa ta Makka, a lokacin ya zama an saukar da wannan sura. Shine ma'anan makkiya. Abin da aka saukar bayan ya yi hijira shine madaniya. Ita wannan sura, babban abin da take karantarwa, babban abin da za mu koya a karatun wannan sura shine usul na aƙida, usul na imani, Fundamentals na imani, wato ba articles of iman ba, wato ba arkanul iman ɗin duka ba. A bayan arkanul iman, to akwai kuma abin da ake kira usul na iman. Waɗannan abubuwa guda uku ne: alwahdaniyatu, ar-risala, al-ba'th wan nushur. Waɗannan su ne tushen imani. Duk wani abu da yake da alaƙa da imani, to yana komawa kan waɗannan abubuwa guda uku. Na ɗaya, kaɗaitakar Allah. Na biyu, saƙo, yadda da cewa akwai connection, akwai alaƙa tsakanin sama da ƙasa. Akwai wato saƙo da ake aikowa daga sama zuwa ƙasa a bawa wani mutumi daga cikinku ya gaya muku. Na uku, tashin ƙiyama. Za a mutu, rayuwar ba za ta ƙare ba. Babu wanda yake musun mutuwa, duk duniya babu. Ko ka taɓa gani wanda yake ce maka ai ba a mutuwa? Akwai? Sai dai mai musun me? Tashin ƙiyama. An gane? To akan wannan ake gina aƙida. Imani da kaɗaitakar Allah, imani da annabta, imani da tashin ƙiyama. To wannan sura abin da take magana a kai kenan. Kuma za ta ba da dalilai akan haka. Amma a cikin ukun ta fi ba da fifiko akan ɗaya. Za mu ji wanne ne. To sai ya ce wal ƙur'anil majid. Wannan rantsuwa ce, wawi ɗin wawul ƙasmi ne, wato Allah ya rantse da alƙur'ani mai girma, ya ce wal ƙur'anil majid, na rantse da alƙur'ani mai girma. Wato ku lura da wani abu guda. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai girma, ba abin da ya kai shi girma, babu kwatance, ba abin da za a kwatanta girman shi da girman Allah. Don haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai dai ya rantse da abin da bai kai shi ba, ko kuma wata kamata shi. Kaman Alƙur'ani, ka ga maganar Allah ce. To Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani ne don ya daɗa ƙarfafa maka imanin cewa saƙon shi ne. Sai ya ce wal ƙur'anil majid, na rantse da Alƙur'ani mai girma. To ƙa'idar rantsuwa ita ce in ka rantse to akwai jawabin da za ka yi na rantsuwa. In ka ce wallahi, to akwai abin da kake so ka gaya mana. To yanzu da Allah ya rantse da Alƙur'ani ya ce wal ƙur'anil majid, to menene jawabin rantsuwan? Menene abin da yake so ya bayyana akan rantsuwar? Shine cewa tabbas ka zo musu da saƙo, wato yana tabbatar da cewa manzon Allah ya zo musu da saƙo kuma wanda yake wasu sun yi mamakinsa. Shine yasa ya ƙara bayani a kai ya ce bal ajibu.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. A'a, wato sun ƙaryata kuma sun yi mamaki. Tabbas ka zo musu da saƙo, amma sun ƙaryata kuma sun yi mamakin cewa an ja'ahum munzirun, cewa wani mai gargaɗi ya zo musu. ‘Yan uwa, saƙon Allah da yake ba wa annabawansa bai taɓa aiko wani annabi da ya zo ba a samu waɗanda suka ƙi karɓan abin ba. Ba annabin da ya zo aka ce masa sannu da zuwa. Lokacin da duk annabi ya kawo saƙo sai an yi adawa da shi. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan Sai ka zaɓi wacce kake so, domin guda biyu ce. Aduwan minal mujrimina wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimina. Akwai kuma wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jin. Ka gani? Kowane annabi haka, kuma duk wanda ya ɗauki ya karantar da saƙon annabawa, to dole sai ka samu waɗanda za su yi fito na fito da wannan. Wato ƙa'idar rayuwa ita ce, ‘yan uwa, faɗa tsakanin haske da duhu kullum dole ne. Ba dama a zauna a cikin duhu matuƙar akwai haske. Shi kuma duhu kullum ƙoƙari yake ya danna haske, haske kuma na ƙoƙarin cin nasara akan duhu, amma kullum haske ne ke cin nasara. Ko ka taɓa ganin duhu bayan an samu haske? To haka gaskiya take. Kullum ita gaskiya ita za ta yi nasara, kuma ita nasarar gaskiya ba a ƙirgawa da adadin taron yuyuyu, ba da shi ake ƙirga nasarar gaskiya ba. Ita nasarar gaskiya ana ƙirgawa ne da karɓar masu tunani mai kyau. Masu tunani mai kyau, ba wai waɗanda suke da matsayi a cikin al'umma, suna da kuɗi, suna da gwamnati, suna da shekaru. A'a, ba da wannan ake auna gaskiya ba. Ana aunawa ne da wayo na fahimta, hankali cikakke, wisdom, da shi ake gane gaskiya. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo, irin wannan adawa ta bayyana. Mutane suka ƙi karɓan saƙon akan me? Akan tunanin cewa su manya ne. Ba wani dalili da ya sa Abu Sufyan ya ƙi karɓan saƙon Annabi Muhammad, Abu Jahal, Abu Lahab suka ƙi karɓan saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai tunanin su ne manya. Ya za a yi a ce yaro maraya ba ɗan kowa ba wai ya zo ya gaya musu gaskiya? Wace gaskiya zai sani bayan gasu? Ina fata ana fahimta. So duk wanda yake so ya yi faɗa da gaskiya zai koma ne bayan gaskiyar ya kalli wani abu daban. A faɗi tsagwaron gaskiya, ga ta gaskiya ce, sai ce to ai mai faɗan gaskiyar to ai wada ne, ya dogo bai faɗa ba, ko kuma ya ce mai faɗan gaskiyar dogo ne, ya gajeru ba su faɗa ba, ko kuma ya ce mai faɗan gaskiyar talaka ne, ko kuma ya ce ba a san shi ba, ko wane ne shi ko menene. A ɗauko maganganu waɗanda ba su da tushe, ba su da alaƙa da gaskiyar, sai a ce da ita za a yi faɗa. Idan mutum ya faɗi magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba, abin da za ka tsaya a kai kenan. Abin nan da ya faɗa ba haka ba ne. Don Allah ku duba karatunmu na ƙarshe, akwai wani dogon comment da wani ya yi akan auren Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina jin naga comment ɗin, da Allah ku samo min shi, za a karanta shi yanzu in kun gan shi. Last karatun da muka sa na bidiyo bayan na kyamara, bayan an cire na live ɗin, za ku ga wani comment akan maganan. Kun san na ce ba a ba wa mutum matar da ta fi shi a matsayin aure. An tuna lokacin ko? To ku samo mun wannan. To saboda haka sai suka dinga mamaki, ya za a yi a ba wa wannan yaro maraya wanda ba kowa ba, kuma a ce wai shi ne zai zo ya gaya mana gaskiya? Shine bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum, daga cikinsu kuma. Me yasa aka ɗauko daga cikinsu? Saboda duk wani uzuri da za su samu babu shi. Mutumin nan ya tashi a tsakaninsu, sun san gaskiyar shi, sun masa shaidar mai gaskiya ne, sun san kamun kanshi, ba wanda yake tuhumansa da wani abu. Sai ya zo ya ce Allah ya aiko shi.
Sai suka ce ƙarya yake yi. Wa qala al-kafiruna hadha shay'un ajibun. Sai kafirai, kalmar kufuru, abinda ake nufi da ita asalinta a larabci shine abinda aka ɓoye, wato wanda ya ɓoye wani abu shine kafir. Shi yasa ma aka fassara waccan aya yujibul kamasal gaithin a'jabal kuffara nabatuhu. Kaga kuffar sai aka fassara shi da manoma, ba masu ɗauke wuta ba. Ka fahimta? An ɗauke, sai ku yi haƙuri, za a ta da janareto, amma waɗanda suke kallon mu daga nesa za ku ɗan ga duhu, amma za mu ci gaba insha Allah, in dai kuna ji na. Kuna ji na ko? Na'am. To wato kenan in an ce kafara, ya lulluɓe, ya ɓoye wani abu. To ana cewa wanda bai yadda da Allah ba ya ɓoye samuwar Allah, shine kafara. Ko kuma ya ɓoye cancantar Allah ya zama shi kaɗai ake bautatawa, ko kuma ya ɓoye cancantar annabawa su kawo saƙo, su kawo saƙo. To shine kafiran Makka sai suka ce hadha shay'un ajibun, wannan abin mamaki ne. Abin da suke mamaki ɗin, an gane? Abin da suke mamaki ɗin ba abu ɗaya ba ne. Na ɗaya tukun, content ɗin saƙon. Content ɗin saƙon, wato abin da annabin ya kawo musu, shi abin mamaki ne a wajensu. Shi kuma ɓangare biyu suka fi mai da hankali a kai. Na ɗaya, shin a bautata wa Allah ƙwaya ɗaya? A ja'alal alihata ilahan wahidan? Yanzu za a sa Allah ya zama abin bauta guda ɗaya? Wannan shine content ɗin da suka kyamata. Content na biyu da suke kyamata shine wannan ayat take faɗa, a idza mitna.
فإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
A idza mitna wa kunna turaba, yanzu idan muka mutu kuma muka zama turbaya. To akwai bayanin wannan, akwai bayaninsa shine a inna lamab'uthun. Kasa wani waje an bayyana shi, har ma su sake karawa da cewa khalqan jadidan. Yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, a inna lamab'uthun, yanzu za a tada mu? An fahimta? To shine anan sai suka ce a idza mitna wa kunna turaban zalika raj'un ba'idun, wannan komawa ce mai nisa. Wato kun gani, asalin addini ya ginu ne akan amincewa da cewa akwai wata rayuwa bayan wannan, ba daga duniya sai Kaduna ba, a'a, daga duniya sai lahira. Nau'i ne na kafirci mummuna mutum ya ce daga duniya sai Kaduna. Ai Kaduna duniya ce, ma'ana daga duniya sai duniya, ba lahira kenan. Yana da hatsari kar mutum ya dinga faɗan wannan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ansa ya ce qad alimna.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Ai mun san abin da ƙasa take ci, take ragewa daga jikinsu idan sun mutu ɗin. Allah ya san abin da ƙasa za ta ci, abin da tsutsa za ta ci, abin da ƙwari za su ci, abin da ruwa zai wato Janye shi ya kai shi ya mayar da shi taki ga wani abu. Ai yanzu da za ka shuka mangwaro, ka je makabarta ka shuka mangwaro, ka zo kuma gidanka ka shuka mangwaro inda babu taki sosai. Idan mangwaron ya nuna, ka tsinka ka ga wanne ya fi zaƙi. Wanne ne ya fi zaƙi? Na makabarta ya fi zaƙi. Me yasa? Ya sha taki. Daga ina takin yake? Jikin mutane da ya lalace. Ka fahimta? Wato shine duniya, shine Allah yake jujjuya abubuwansa yanda ya ga dama, sannan kuma daga baya sai zo ya tayar da mutane. Shi yasa anan yace qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafizun. Kuma a wajenmu akwai littafi wanda yake mai kiyayewa, wanda ya kiyaye komai, shine Allahul Mahfuz. Wato abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta farko, kamar yadda yake cikin littafin al-Imam Ahmad, cewa awwala ma khalaqa Allahu al-qalama. Farkon abinda Allah ya halitta shine alƙalami. Karka kalli na aljihu na fa ko na aljihun alaramma ka ce shi ake nufi. A'a, alƙalami ne wanda yake Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya masa ilimi da fahimta. Ilimin mai duk abin da zai faru a duniya. Thumma qala lahu uktub, sannan sai ya ce da shi yi rubutu kai alƙalami. Sai ya ce ma za aktub, sai ya ce me zan rubuta? Ya ce uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama. Sai ya ce rubuta duk abin da zai faru har zuwa ranar tashin kiyama. Yayi ta rubutu, yayi ta rubutu, har ya zo 2022, har ya zo ranar Asabar za mu yi tafsiri a wannan masallacin. Kuma ya ci gaba, ya ci gaba har ƙarshe. Daka duk abin da ka ga yana faruwa a duniya, Allah ya riga ya yi mai, ya rubuta. To idan akwai a rubuce duk abin da zai faru a duniyan nan, to menene amfanin abu biyu? Ƙoƙari da addu'a. Me amfaninsu? Idan dai an riga an rubuta cewa zan samu arziki, to ba sai in kwanta kawai a gida arzikin ya zo ba? Ko sai na je neman shi? Wannan shine abin da ya jefa da yawa daga cikin musulmin duniya a cikin wahala. Rashin fahimtar asalin ma'anan tawakkali. Har ya sanya Bahaushe yayi wata karin magana cewa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Daka sai yana tunanin cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai yi masa komai. Akwai wani bayani da na yi a wajen wani maulidi, in ka duba za a gani a Maraba. Na yi magana akan wato maganar Shehu Abdulkadir Jilani rahimahullah da yake cewa wato cikar imani shine ƙoƙarin kawar da ƙaddara, ƙoƙarin canja ƙaddara shine cikan imani. Wato tawakkali bai da ma'anan ka zauna kana jiran ƙaddara ta zo ta gama da kai. Abin lura shine Allah yana da ƙaddara iri nawa? Iri biyu. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To wace ka fi so? To dan me zaka zauna a cikin sharrihi? Saboda Allah, tashi kawai ka fita daga cikin sharrin ƙaddara. Duk wata ƙaddara mara kyau da ka ganta, tashi ka fita, ba taka bace. Wai zomo ne ya ji gangan mafarauta, sai ce a kai wasu gada, shi ya fita a guje abin shi. Ka fahimta? Wato ba Allah bai halicce ka ka zauna ka jira ƙaddara ta gama da kai ba. A'a, ka yi iya ƙoƙarinka wajen canja ta.
Da ƙarfinka ba za ka iya ba, to haɗa da addu'a. Shine amfanin addu'a. Kai ka yi iya ƙoƙarinka, to sai kuma ka ce Allah taimakanni. A ƙoƙarinka, kafin ka fara ƙoƙarin, ka roƙi Allah, Allah zan yi iya ƙoƙarina, amma bai da tasiri sai in ka samu. Shine la haula wala quwwata illa billah. Kana yin ƙoƙarin, in ka tuna sai ka ce Allah ga ni fa ina ƙoƙari na, kama mun. In ka gama ƙoƙarin ka ce Allah na yi iya ƙoƙari na, kai ne mai cikawa. In ka zauna babu addu'a, ka dogara a jikin ƙoƙarinka kenan. In ka dogara a jikin ƙoƙarinka, za a yi ta ɗauke wuta. Ina fata ana fahimta. So da ka dole ne ka haɗa, ka yi ƙoƙarinka kuma ka dogara ga Allah. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna dogaro da ƙoƙarinka nau'i ne na shirka. Akwai mutane da waɗanda Allah ya ce idan an ba su abu sai su ce inna ma utituhu ala ilmin. Guda biyu ce, akwai mai indi to akwai ta ƙasa wajen zumar. Bal hiya fitnatun walakinna aksaran nasi la ya'lamuna. A'a, shirka ce. Fitna anan ma'ananta shirka. Shirka ne ka samu nasara ka ce ƙoƙarina ne. Daka in ana maganan shirka, kar ka tsaya kana kallon wasu mutane, a'a ba su yi, a'a, ka tsaya ka duba kai da kanka akwai abin da za ka iya yin shirka da shi, wataƙila a ƙoƙarinka. To saboda haka Allah ya ce wa alƙalamin nan ya yi rubutu, ya rubuta duk abin da zai faru har zuwa ranar tashin kiyama. To don haka a nan Allah ya ce wa inda na kitabun hafiz, sai ya ce bal kazzabu.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Bal bar maganar wai sun yi mamaki ma sun ce a idza mitna wa kunna turaban zalika raj'un ba'id, bar ma maganan wannan. Kazzabu bil haqqi, sun ƙaryata abin da yake tabbas. Alhaqqu wato ya wuce gaskiya ta baki ta magana. A'a, alhaqqu ya hada duk abin da yake tabbatacce ba zai yi ka kau da shi ba, alhaqqu ne. Shi yasa sunan Allah ma alhaqqu, shi yasa sunan alqur'ani da saƙon da Allah yake aikowa alhaqqu. Shi yasa abin da yake naka ne in wani ya taɓa sai ka ce haƙƙina ya taɓa mu. Ina fata ana fahimta. Saboda haka yanzu sun ƙaryata abin da yake tabbas ne, ba wai abu ne wanda shaci faɗa ba, a'a tabbas ne za a mutu a yi tashin kiyama, amma su sun ƙaryata lamma ja'ahum, a lokacin da ya zo musu. Don haka sai suka ce kasance wato fahum fi amrin marijin, sai suka zama suna cikin al'amari wanda yake abin wato rudani. In an ce marij, wato al'amari wanda yake babu tabbas a kansa, abu na kokwanto, domin ana magana ne akan gaskiyar da aka kawo. Sai suka ce, wasu suka ce ƙarya ne, wasu suka ce a'a wato abin nan ne, dabo ne, wasu suka ce bokanci ne. To kaga sun shiga cikin al'amarin da babu tabbas, shine marij, al'amari wanda yake an sassaɓa a kan shi, babu ƙwaƙƙwarar magana da suka dogara a kai. Sun taɓa taruwa lokacin da suke so su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi sallama a gaban Larabawa, suka taru suka yi mitin, suka rasa abin da za su ce. In wannan ya ce abin da ya kamata duk baƙon da ya zo aikin haji zai shiga Makka To mu tare shi a hanya mu ce masa wani Muhammadu ya bayyana, abin da ya zo da shi mu ce tsafi ne. To sai wasu su ce a haba, wannan maganar ai ba za ta karɓu ba, ai kowa ya san menene tsafi, abin da yake yi fa ba tsafi ba ne. Ce a'a, bokanci ne. Wannan ya ce a'a, ba bokanci ba ne. Waƙa ce. A'a, wannan ba waƙa ba ce. Suka rasa abin da za su dinga za su faɗa. To amma dai suka ce to abin da ya fi kamata mu ce bokanci ne, mu ce dabo ne, shine sahirun kazzab, wato mai sihiri ne. To shi yasa a nan ya ce wato fahum fi amrin murijin marijin, wato sun kasance a cikin al'amari wanda yake mai kai komo. Shine aka fassara shi a can a suratu Zariyat, za mu same shi, suka ce ya ce innakum lafi qaulin mukhtalif, ko kuna magana, kuna kan magana wacce take saba wa juna. Ka san idan mutum bayi da gaskiya, in ya zo yana magana za ga yana ta tufka da warwara shi kadai. Ka gane? To sai ya ce
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Na'am. Afalam yanzuru ila sama'i, yanzu ba sa yi kallo zuwa sama ba? To na san wani ya karanta geography, in ana maganan sama sai ya ɗauko maganan space, ya ɗauko abubuwan galaxies da suke kamar irin su mai Jupiter da wane ne, ya ce su ake magana. A'a, abin da ake kira as-sama'u da Larabci shine abin da yake gaba da kanka, abin da ya wuce kanka. Duk abin da sai kayi haka ka kalle shi, to sama ne, sunan shi as-sama'u da Larabci. Shi yasa ma in ka kalli Alƙur'ani yana maganan as-sama'u, to ba wuri ɗaya yake magana ba. Wani lokaci yana magana ne a iya wurin da tsuntsu yake iya kaiwa. Ha? Za ga ya yi magana ya ce ku duba
ولم يروا إلى الطير فوقهم
safat.
صافات ويقبضن.
Ka gani? Ba sa ganin tsuntsu a sama da su yana buɗe fuffuke kuma ya riƙe. Ka ganin wannan samar kenan. To akwai kuma saman da ake magana inda taurari suke. Ha? A ina tsammanin inda wata yake tsakaninmu da shi bai wuce, in ba na manta ba, kilomita 400,000 da wani abu. Bai wuce haka. Wanda ya fi nisa ita ce rana, wacce ta kai 93 million miles, mil kaman 93, mil miliyan 93 daga ƙasa zuwa inda rana take. To kaga sama ba ɗaya ba ce. To amma duk gaba ɗayansu ne a nan in an ce ku kalli sama, to gaba ɗayan ake nufi. Kaga ai in ka hau jirgi, inda kake zuwa da jirgi ba nesa ba ne, bai wuce a abin nan kilomita kaman 4,000 zuwa 3,000 tsakaninka da ƙasa. To duk gaba ɗaya abin da yake sama, su rana, su taurari, su wane ne, duka ku duba mana ku gani. Shine afalam yanzuru ila sama'i fawqahum, sama da su, ka duba abin da duk ya wuce kanka, ka duba ka gani menene a wajen. Kaifa banainaha, ya aka yi muka gina su? Wato wannan tambayar da ake so kawa kanka kenan, yaya aka yi Allah ya gina wannan? To ƙarshen abin da za ka kai ga ansa, in dai kana da hankali mai kyau, shine lallai Allah ya isa mai iko.
Wa zayyanaha, kuma muka ƙawata ta. Wa malaha min furujin, kuma ba ta da wani abin nan, wani ɗan kafa, wata ‘yar kafa, wani huji. Furuj jam'i ne na farj. Menene farju? Kafa, wani ɗan huji. Ka je ka nemi duk ginin da ya kai gini a duniya, in ka ga baka ga tsago a jikinsa ko wata hujiya a jikinsa ba, kai ne baka lura sosai ba. Amma ka taɓa ganin sama ta huje? Ka taɓa ganin an yi taron yaya za a yi a samo kuɗin gyara sama? Duk ginin da ke unguwarku kuwa ko garinku, akwai ranar da aka yi gyara aka ce yana yoyo. Allah ya kai Allah, ‘yan uwa. Rashin sanin Allah ya sa muke irin abin da muke yi a duniya. Ka duba dai yanayin da muke ciki yanzu a duniya. Musamman ka dubi ƙasarmu. Ban taɓa tausaya wa Najeriya kaman kwanan nan ba. Da na ga ana hira da wani ɗan Najeriya, wani babban Najeriya, ba ɗan Najeriya ba ne shi, babba ne a Najeriya, ana hira da shi akan yanayin da ƙasa take ciki. Abin sai yana baka, sai ya zama kawai abin tausayi. Idan ana maganar dama sai ya koma hagu. In ana maganar hagu sai ya koma tsakiya. In ana maganar tsakiya sai ya koma sama. In ana maganar sama sai ya yiwo ƙasa. Kaza da kaza da kaza da kaza. Babbar maganar da tafi ban mamaki a ciki ita ce maganar halin da ƙasa take ciki na maganar rashin abinci, tsadar rayuwa da sauransu. Wai ji mutum ya ce wato wai duk wanda ya sha wahala a Najeriya ya bai je ya yi noma ba. Wace duniya ce ka taɓa ganin duk 'yan ƙasar ta manoma ne? Akwai wannan ƙasar a duniya wanda aka ce duk 'yan ƙasa manoma ne? Ya kamata a dinga tausayawa al'umma. In an ba ku shugabanci, idan aka ce ga matsala ta faru a ƙasa, to kar ku ce babu ita, kar kuma ku ce laifin 'yan ƙasa ne. Ku ba wa 'yan ƙasa haƙuri, ku ce 'yan ƙasa ku yi haƙuri, za mu ƙara ƙoƙari. Inda lokaci ma kenan. Ka san matsalar ma ba ma lokacin ƙoƙarin, ko sun ce za su yi ƙoƙarin ma yanzu su zaman su babu wani lokaci. Lokaci ya ƙare musu. Amma dai magana mai kyau tana taimakawa mutum ya fita da darajarsa. Ku dinga cewa 'yan ƙasa ku yi haƙuri, mun san kuna wahala. Ga wahala da aka sake ɗaukowa za a sa mutane a ciki ta canjin kuɗi. An ce wai an ba da wata kaza za a canja kuɗin ƙasa. Idan ya zama dole a canja kuɗin ƙasan nan, kamata ya yi a bashi a buɗe, mutane suna kai kuɗinsu banki ana ba su sababbi a hankali, kar a sa mutane a cikin wahala.
Wasu ne da suka sata da yawa ba ana so.
A to ba sai ai me amfanin EFCC, me amfanin NIA, me amfanin DSS? Duk ba 'yan bincike ba ne? Yaya saboda mutum 1,000 sun cuci al'umma kuma sai ka jefa al'ummar gaba ɗaya cikin bala'i? Ina ake yin haka? Da haka suka shigo fa, sai a ce muku ai za a hana, za a tare, da haka aka ƙara muku kuɗin mai, mai yayi tsada. Wai aka ce wai ana wasu ne suke cin subsidy. Yanzu kuka zo kuka wahala, abubuwa suka lalace, kuma yanzu an zo wai wasu sun kwashi kuɗi. To ku je ku kama su mana, sai kun sa mutane a cikin wahala. Duk maganar ba wani abu ba ne illa iyaka kawai ana nema a jefa mutane cikin bala'i. Allah ya sauke, Allah ya ba su ikon gano hanyar da za a yi gyara. To saboda haka sai ya ce
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Walar da madadnaha, kuma ƙasa mun miƙe ta, wato an ɗame ta, ta zama ta shimfiɗu, ta zauna sosai, ba ta motsawa. Sai ran da Allah ya ga dama ya jarabci al'umma sai a yi girgizan ƙasa. A kimiyyance za ka ga an faɗi wasu abubuwa da suke faruwa na ƙasa ta yi girgizan ƙasa. Daga ciki akwai abin da ɗan adam yake yi na sakaci. Kun san da ambaliyar ruwa da girgizan ƙasa da gobara, duka waɗannan abubuwa ne waɗanda Allah yake jarabtar al'umma da su. Amma da ciwuwuka da talauci, duka abubuwa ne waɗanda suke negative phenomena ne wanda Allah yake jarabtar mutane da shi. Amma akwai lokacin da ɗan adam shine yake yin sakaci abin ya faru. Bari muku misali da girgizar ƙasa. Kun san Najeriya na daga cikin wuraren da Allah bai sa an taɓa yin asalin girgizar ƙasa ba. Amma a shekarun baya an ɗan yi wani ƙarami a abin nan ko wajejen Zuma Rock in ba na manta ba. To amma ai masana sun riga sun faɗa. Duk ƙasar da duk yankin da aka sake ana ta tona bohol a cikinsa, to yana iya jawo irin wannan. Nan a tona bohol, can a tona bohol, can a tona bohol. Saboda me? Me yasa kaga kowane gida a Abuja ana tona bohol? Saboda a ba wa mutane ruwa, ruwan sha, ruwa mai tsafta, wanda yana ɗaya daga cikin Millennium Development Goals wanda muka kasa cimma, sannan aka dawo aka koma Sustainable Development Goals aka kasa cimma. Bukata ce, muradi ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, kowane ɗan adam a saman masa da abinci, ya fi ƙarfin abinci, sannan ya samu ruwan sha, ya zama ya fita daga baƙin talauci. Wayannan abubuwa ne waɗanda haƙƙi ne na 'yan ƙasa da ya kamata a ce gwamnati tana ƙoƙari akan samar da su. Ba wai ma ta bamu ruwan fa wai kyauta ka zo ka buɗe famfo akan titi ka sha ba, a'a, su sake maka ruwan a sa maka mita ka biya ya gagara. Saboda me? Ai na san dole ku ce lokaci yayi da an fara irin wannan, ai gobe ma rana ce, in Allah da muna nan gobe. Allah ya sa mu dace.
Daga Ado Shu'aibu ɗan Sudu. Annabi ya auri Nana Khadija lokacin da Allah bai bashi annabta ba, kuma bayan an bashi annabta ba a warware auren ba. Sannan talakawa da yawa sun auri 'ya'yan sahabbai. To malam, shin akwai aya ko hadisi ko ijma'i da ya hana wannan auren, domin ka ce sharaɗi ne?
Ni na faɗi malamai na, watakila kai baka da malamai da ka yadda da su ko kake karatu a wajensu, amma ni na faɗi malamai na, na ce a sharaɗi ne a mazhabar Abu Hanifata, sharaɗi ne sai ana da kufu'i, sai kana da kafa'a za ka iya aure, kai tsaran mace ne sannan ka aure ta. Amma sai ka ce min Nana Khadija ta auri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a lokacin tana da kuɗi, shi bai da, ba a bashi annabta ba. Wannan kuma gaskiya ne, amma abin tambaya shine, shi a wannan lokacin yana iya ɗaukan ɗawainiyarta ko ba zai iya ba? Shine baka ansa ba. Kafa'a ba tana nufin met ɗinka a kuɗi daidai da daidai ka tafi ka ko da naira ɗaya ba. Abin da take nufi za ka iya ɗaukan ɗawainiyarta. Sai na yi misali da mai tura wulbaro Da wacce take NNPC, director ce a NNPC. In ka haɗa wannan auren za a samu rigima. Inda ka gi karatu bisa ƙa'ida, da za ka ga an taɓa rusa aure da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya jagoranci a naɗa a ɗaura auren saboda rashin kafa'a, saboda ba mate ɗin shi bace Zainab ko manzan Allah ne ya aura mata Zaidu, amma me ya faru? Auren mutuwa yayi dole. Allah ya ɓata auren da kansa, ba wani ya turo ba, ba wai annabin aka sa ya ɓata auren ba. Allah ne ya ɓata auren saboda rashin mate, ba mate ɗinsa ba ce. Sannan ka ce sahabbai da yawa sun yi aure ko me? Talakawa da yawa sun auri matan sahabbai. To da yawa ai relative ne, kawo mana sunansu ka ce wane ya auri wance ta shi bayi da ko kwabo tana ciyar da shi. Je ka kawo mana sahabin da ya aura. Zan iya taimaka maka da guda ɗaya. Abdullahi ibn Mas'udin matar shi ta fi shi kuɗi, amma mate ɗin shi ce. Ta fi shi kuɗi ne, ba wai bayi da abin da zai iya bata abinci ya zauna tana ciyar da shi ba. ‘Yan uwa, mu karatunmu muna karantar da mutane abin da zai iya gyara musu rayuwa ne. In kana son mace, tashi ka nemi kuɗi, da shi ake aure. Da nassin Alƙur'ani. Da nassin Alƙur'ani. Wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Waɗanda ba su samu aure ba su kame kai sai Allah ya ba su kuɗi sannan su yi aure. Kar ka ɗauka ana aure ba ko kobo. Ka fahimta? Ka san har wani hadisi suke da shi fa irin masu wannan tunanin. Wai manzo Allah wani mutum ya zo ya ce talauci ya dame shi, ya ce wai ka je ka ƙara aure. Wai ya dawo ya ƙara auren, ya dawo ya ce bai tafi ba, ya ce ka ƙara wani auren. To wannan zancen ya yi kama da na masu hankali ma kuwa?
Da ya ƙara wani.
Da me zai je ya ƙara auren? In ya je neman auren me zai ce mata? Ce talauci ya daman, zo in aure ki? Ai wato irin wayannan karatuttuka na a fitar da mutane daga rayuwa a kai su wani shiri, wata shiririta. Ta ya za ka auri mace ba za ka ba ta abinci ba?
Almajirin da yawa da yake ɗan majalisa, ƙarshen ta auren rabuwa raba shi ake.
Mutumin mu ba? To ga mala ya kawo guda ɗaya a nan Abuja aka yi. Dole aka raba auren. Kuma babban abin damuwa bayan an haihu. Ba ka tsammanin irin wannan tunanin naku shine ya haifan mana da mu muke da zaurawa mafi yawa a duniya. Duk duniya ba wanda ya kai Hausa Fulani yawan zawarawa. Bincike ne ya nuna haka. Me yasa? Saboda kawai mutum yana so ya yi auren tamore. Kawai mutum akwai wanda ya zo fa ya same ni kirikiri. Wai dan Allah malam, na san kana da jama'a, da Allah ka taimaka min, ina so in samu wata 'yar Dubai. Ni na ɗaukawa yana nufin a haifi wata a Dubai ne ya aure ta. Na cewa ce kuma 'yar Dubai? Ya ce wai irin matan nan masu kuɗi suna zuwa kasuwanci a Dubai, suna da kuɗi amma ba miji. Ka gani sai in samu daman yin karatu. Na ce ba za ka yi karatun ba. 'Yan tamore kawai. Allah ya rufa mana asiri.
Yadda ke na Hausawa ɗin.
To ga wata aya kuma kafin nan. Alƙur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Sai ya ce me? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima me?
An farko Amwali.
Min me? Min amwalihim. Ka je ka nemi kuɗi malam, kana son ka yi aure. Na kace.
Maganar da kai na zaurawan Hausawa, ka ce ba wanda ya kai su duniya. Wani bahaushe ya je nemo wata bayarabiya. Sai baban ya ce masa.
Okay, wannan labarin wato ka san akwai mutane waɗanda suke sun zauna an saba sosai, baka ganewa abin nan. To akwai wani Bayarabe ne.
Sai wani Bahaushe ya ga 'yarsa yana so, sai ya tura mutanen unguwa da liman da waye aka je a wajen baban. Bayan sun gama bayani suna so a kaza da kaza, sai baban ya ce to shi yanzu tambaya ɗaya yake so ya musu. A cikin sunan dan Allah wa ya taɓa ganin Bayarabiya bazawara? Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Ka fahimta? Wallahi in ka duba sauran musulmi cikinmu, za ka ga in ka samu banifiya bazawara da ƙyar ne. In ka samu Igala bazawara da ƙyar ne. In ka samu Ibara bazawara da ƙyar ne, balle Bayarabiya. Da wuya ka samu zaurawa a cikinsu. Amma Hausa Fulani, ku yi haƙuri ba, ni ma ku ne, ku yi haƙuri. Mu ne sarakan aure mai arha mai saurin saki. Kuma duk al'ummar da take cin zarafin mutane biyu, to ba za ta ci nasara ba. Ka je ka gaya wa kowa ni na faɗa, duk al'ummar da take cin zarafin mutane biyu, to ba za ta ci nasara ba. Dawa dawa? Da mata da yara ƙanana. Wallahi idan ba mu gyara cin zarafin mata da muke yi, mu sake su mu jefar da su, mutum ya ce ta kwashe kayanta yanzu yanzun nan, bayan lokacin da ya kawo ta fa mota fa ya je ya aika aka ɗauko mata kayan nan, ko ita ta kawo? Don Allah idan mutum ya auro mace, wa yake kawo mota kaya gidansa? Ango ne yake tura mota ko a ɗebo kaya? Ango ne yake tura mota a ɗauko matar ko? To yanzu sai ya sake ta, kuma ya ce ta kwashe kayanta ta bar masa gidansa. Wallahi in ya dawo ya same ta zai ci ubanta. Tsakani da Allah ba haka ake faɗa ba? Tsakani da Allah ba a faɗa? To yanzu dan Allah wa zai biya mata kuɗin motar? Ba cin zarafi ba ne wannan? Kowane laifi ta yi, na yadda ta maka laifin, amma shari'ar Allah haka ta ce? Ai shi yasa da kuka ce za a yi shari'a, ka je ka duba karatuttukan baya, na ce wallahi ba za a ci nasara ba. Mutanen da shari'ar ku ta ce idan za ka saki mace, in za ka saki mace, ka sake ta akan ka'idar idda, sannan kuma ka barta ta yi idda a ɗakinta, ka ciyar da ita, kana bata komai da komai kamar yadda da kake bata, ka fita ka bar mata ɗaki, ɗakin in guda ɗaya ne kai da ita kuke kwana, to ba za ku kwana tare ba, ka sake ta. Yanzu kuma ba za ka ce ta fita ba, kai ne za ka fita ka zo ka roƙi liman ku dinga kwana da ladan a masallaci. Ina fata ana fahimta. Wannan ita ce shari'ar Allah, har sai ta gama idda sannan ta fita. Kuma shari'ar nan ta ce in za ka sake ta, wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. In kuka sake su kuma ku kawo kuɗi ku jiyar da su daɗi. Ka auro ta da sadakin 200,000, to yanzu da za ka sake ta sai ka samo 'yar 150,000 ka bata, ka ce to ga wannan kya dinga cin abinci. Na? Wannan ita ce shari'ar musuluncin da kuke cewa a kawo. Kuna son irin wannan shari'ar? Ba ita kuke so ba. Sai ta yanke hannu, sai ta kashe mutane, ita kuke so. Dole sai mun dawo mun canja karatu ya koma 'yanta ɗan adam, daina cin zarafin ɗan adam, wanda duk yake so ya yi jima'i ya dage ya nemi kuɗi. Amma ka ce wai a nemo maka matar wacce ta dinga ɗaukan nauyinka kana jima'i, ai ɗaukan nauyin zai mata yawa. Ta ɗauki nauyinka ka yi mata jima'i, ta ɗauki nauyinka ta baka kuɗi ka ci abinci, sannan kuma ta ɗauki nauyin ɗanka a cikinta, sannan kuma in rigima ta tashi wai ka ce wai ba ni ɗana, ka ji wai ɗanka, me yasa baka karɓa lokacin ta yana ɗan wata 3 a cikinta ba? Allah ya sa mu dace. Alaikum salam.
A bayanin da.
Mace tana da dukiyarta, kai baka da shi, ka auro ta, wannan ba ku daidai ba. Sannan kuma tana da shi, iyayenta suna da shi, sai da ka zo za ka auro ta, iyayenta sai suka yaga daga cikin arzikinsu, har ma ita sai to gashi je ka kafa sana'a ko je ka yi sana'an kaza, suka yi aure. Kaga da yanzu shi ma yana da nashi, kuma zai iya ɗaukar nauyin, kuma arziki ya samu shi ne daga wajen ta ko wajen iyayenta. Ina laifin haka?
Yanzu kana tsammanin cewa wata ranar ranta ya ɓaci ba za ta ma gori ba?
Sai ta haƙuri.
Na?
Da sai ta haƙuri.
To Allah ya sa mu dace. To gudun kada a ma wannan gorin, gudun kada a ma wannan gorin, domin shi musulunci yana tsare maka daraja, sai aka ce ka auri daidai kai. Ina fata ana fahimta, ka auri daidai kai. Daidai kai ba wai sai an auna tana da miliyan 100 kai ma kana da miliyan 100 ba, a'a. Tana da biliyan 1, worth ɗinta ya kai biliyan 1, amma kai kuma za ka iya maintaining standard ɗin rayuwarta. Ba za ka zo ta ce maka tana buƙatar motar hawa ka kasa bata ba. Wallahi ni na san mutumin kusan abokina ne. Ya je matar shi ta dawo daga Dubai, ya je ɗaukanta a mota. Motar nan babanta ne ya sayi motar, gidan da yake ciki na babanta ne. Suna tafiya akan hanyar airport ɗin nan, ka san auto zaka iya danna wannan abun ka fidda ita free. Ta fitar da motar free, dole ya parking, ta ce ka kalli motar nan ba ubanka fa ya saya ba. ‘Ya'yansu uku suka rabu. Ba zai yiwu ba, rayuwar ana gina abin da zai yiwu ne. Alƙur'ani ne ya faɗa ya ce, Arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ba wa bima akalu min amwalihinna ba. Ba wai kuɗin, ba waɗanda suke cin kuɗin mata ba, a waɗanda suke fitar da kuɗinsu su kashe wa mata su ne qawwamuna 'alan nisa'i. Saboda haka ɗabi'a sharaɗi ne na musulunci, ku yi haƙuri ku yi karatu daga usul ɗin da malamai da ƙa'idodin da malamai suka fito da shi. Allah ya sa mu dace.
Yana haƙurin ma wani lokaci zai kasa haƙurin.
To ka gani. Sai a samo mata Alaramma mai kuɗi. Ga Alaramma minista sai a bata shi. Na? Yawa sun yi macin ai ga Alaramma ga kuɗi, kaga double standard kenan. Lima wani addu'a. Sallallahu.